To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. A na san waɗannan da kuke gani kun gane waɗansu a cikinsu, wanda mun nuna muku su bayan wani magidanci mai suna Alhaji Atiku Ma'azu da aka yi garkuwa da shi daga nan cikin garin Kano, unguwar Jambilo, aka kai shi jihar Jigawa, garin Ringim, bayan an karɓi kuɗin fansa kuma aka wato kashe shi. An samu gawansa wanda an riga an mata sutura. Wanda bayan mun kama su sun faɗi cewa ya aka yi suka aikata wannan aika-aika, wanda kuma muka ce dama akwai wanda muke nema, wato shine bakaniken shi wannan marigayi. To alhamdulillahi, a cikin ikon Allah tare da addu'o'inku da haɗin kai da kuke bamu, mun kai ga nasarar kama shi wannan bakanike na Alhaji, wanda duk wannan abin wato shi ake zargin ya haɗa shi, domin ko shi ya san Alhaji, shi ya haɗa baki da waɗannan da sauran da kuke gani har aka kai ga an aikata wannan mummunan aiki, wato na garkuwa da kuma kisan kai. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin da zarar an kammala binciken a ƙara gurfanar da su, ko in ce a gurfanar da su a gaban kotu. Dama alkali ya riga ya ba mu dama da umarnin ci gaba da faɗaɗa bincike, wanda kuma gashi dai an kai ga nasara, duk da yake cewa bayan ya gudu din, to alhamdulillah addu'o'inku sai da suka koro shi muka kamo shi. A kai ka taso, yauwa, ga kujera nan, ɗauko ta ka zauna a gaban su ko. Saboda haka ina so kai min jawabi. Sun yi jawabi baka nan. A yadda suka yi jawabi, sun yi jawabi akan cewa kai ka san Alhaji, kai ka kawo aikin, aka haɗa baki da kai, wancan gashi can a bayanka na farkon kaftin ya tafi da shi a mota. To menene sunanka? Kai mun magana da ƙarfi.
Sunana Mahmud Muhammad Rabiu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 49.
A ina kake da zama?
Ni mutumin jihar Kano ne.
Wani unguwa?
Unguwar Gaida, Sabon Titin Ɗorayi.
To a mun kamo waɗancan da kake gani a bayanka, ka san su?
Ina san su.
To waye baka sani ba a cikin su?
Ba wanda ban sani ba a cikin su.
To ba mu labari kai wannan sun ba da bayanai da yawa akan abin da ya faru da Alhaji, ba su wata wata ba, sun tabbatar da cewa an ɗauke shi, kaftin ne ya ɗauke shi, wanda kuma bayan ya ɗauke shi ɗin an tafi da shi, amma yadda suka faɗa fa sun ce ai kai ne ka karɓe shi ka kashe shi. To kai ma kuma ga kai yanzu ka zo hannu, za ka ba mu bayani ina ka gudu.
To tsakani da Allah na yi tafiya bayan an ɗauki Alaji, na san kaftin ya ɗauki Alaji. Kuma tun da ya ɗauke shi ya tafi da shi Ringin, ya ɗauke ni ya kai ni inda ya kai shi, amma bai gan shi ba, bai haɗa ni da shi ba.
Na'am.
Bayan bai haɗa ni da shi ba, daga ranar ba mu kuma haɗuwa da kaftin ba da a Ringin, sai dai ya zo Kano ya ringa gaya mana abin da aka yi, duk abin da aka yi kuma akwai abin.
Ya kuke da Alhaji?
Alhaji ni injiniyan sa ne, gyaran mota nake masa. Don haka wannan amini na Sani.
Ina yake? Waye Sani?
Sani Muhammadu Sani.
Ka san Sani dawa ba mu samu bayanai da yawa a lokacin ba, shi yasa wancan lokacin ba mu interview da shi ba, dama dai muna ajiye da shi. Na'am.
Yau wato shi ya haɗa ni da kaftin. Ya haɗa ni da kaftin wajen shekara ɗaya baya da ta wuce. Shi kenan, shi kuma akwai alaƙar cinikin mota da suka yi tsakanin kaftin da shi mai rasuwa kenan. Da suka yi cinikin mota, ya sai motarsa GMC Acadia miliyan 4, ya bashi miliyan 2, zai cika masa miliyan 2, bai cika masa ba, har Alhaji ya fushi ya karɓe motarsa. Da ya karɓe motarsa ya dawo masa da kuɗinsa na miliyan 2. To wannan daga wannan dalilin shine alaƙar da ta kullu tsakaninsa kaftin shi da Alhaji. Bayan sun kulla suna mu'amala yau da gobe, yau da gobe, har ta kai garan da cewar ya bani mota, wata mota daban shi Alhaji akan in gyara masa mota. Bayan na gama gyaran mota, sai kaftin ya aike ni in je in gyara wani mai gidansa mota a Kaduna.
Wai a taƙaice, shekarar ku nawa da Alhaji?
Shekara 12.
Me aka yi wa Alhaji?
Alhaji kashe shi aka yi.
Ya aka yi aka yi kisan?
Kisan ban san yadda aka yi aka yi kisan ba, amma ni ne na zama wanda na haɗa wanda ya yi kisa da Alhaji. Amma ba da ni aka kashe shi ba, ban san ya aka yi aka kashe shi ba, ban san a inda aka kashe shi ba.
A ina aka kai Alhaji?
Ringin aka kai shi Jigawa.
Nawa aka karɓa kuɗin fansa?
Wallahi ban sani ba.
To ina motar Alhaji?
Motar Alhaji, kaftin ya sai da kan mota Alhaji.
Nawa aka baka a ciki?
400,000.
A cikin kuɗin motar Alhaji?
Eh.
To akwai bayanai da suka yi da yawa, su fa sun ce kai ka kashe shi, kai su suka baka. Me gaskiyar cewa kai ka kashe shi?
Gaskiya tsakani da Allah ba ni na kashe shi ba.
To a bayan nan me ne Alhaji kuma ya zo wurinka?
ATM card.
Ta ina ka samu?
Kaftin ne bayan ya kashe shi Ya kawo mini kati, ya ce da kuɗi 120,000, 170,000 a ciki. Na haka in cire kuɗin raba wa yarana.
Nawa ka riƙe kai a ciki?
36,000.
Yanzu ina Alhaji yake?
Alhaji Allah ya masa rasuwa.
Su waye suka kashe shi?
Su kaftin ne.
Kai yanzu za a ce ka ci amanar Alhaji kenan?
Gaskiya ne.
Na?
Gaskiya ne.
Wa ya fara sani a cikinsu?
Na'am?
Wa ya fara sani a cikinsu?
Ni ya fara sani.
To alhamdulillah, kamar da kuka ji a wannan ya zo hannu, kuma shi ma wancan da muka ajiye gashi nan na tsakiyar nan, shi ma mun samu bayanin. Kai nawa aka baka a kuɗaɗe gaba ɗaya?
Yawa.
A taƙaice nawa aka baka?
100,000, amma ba na mutu ba, na kisa ba ne.
Na menene?
Yau ni na masa aikace aikace a gidansa ne.
Na menene?
Ne masa fenti duro biyu 12,000.
Nawa ka ba wancan?
100,000 na bashi.
Na menene?
Na kuɗin mota Alaji.
To kamar yadda gani, zan ce insha Allah kusan binciken ma ya kammala, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan zargi na kisan kai. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama da nasara muka kai ga kama wannan, wanda gashi bayan ya zo ne kuma shine ma ya kawo ƙarshen binciken, saboda mun gane komai, wanda kuma ga su yanzu haka zan ce binciken ya kammala, za a gurfanar da su a gaban kotu. Al'umma ana kula, ba kowa za a amince da shi ba, musamman a wannan yanayi da rayuwa da ake ciki. Za ku ga cewa babu amana, wanda ka yarda da shi sai a haɗa baki da shi a cuce ka, a yi maka ha'inci, har ta kai ma ka ga ana kaiwa ga an zalunci mutum zaluncin wanda ba za a taɓa dawo da shi duniya ba. Allah ya tsare, Allah ya kare. Masu irin wannan hali kuma Ubangiji Allah ya sa su daina, wanda kuma ba su da niyyar dainawa, Allah Ubangiji ya ba mu nasara a kansu.